Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa mai alfarma sarkin musulmi Sultan Abubakar ya buƙaci 'yan Najeriya su yi wa ƙasa da shugabanni addu'o'in neman mafita daga ƙalubalen da ake ciki. Sai kuma a wani labari inda maniyata na hawan Arfa a ƙasar Saudiya. Har wa yau akwai rahoton da ke cewa shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal ya ce harin da aka kai gidan gyaran hali da ke Kuje ya nuna yadda sha'anin tsaro ya taɓarɓare sosai a Najeriya. Idan muka je ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin Ukraine ya jefa mutane miliyan 71 cikin talauci a faɗin duniya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, wasannin cin kofin nahiyar Afirka na mata sun kankama. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin Najeriya ta ayyana ranakun Litinin 11 da Talata 12 ga watan Yulin da muke ciki a matsayin ranakun hutu domin bukukuwan babbar sallah. Ministan harkokin cikin gida wato Obeni Rauf Aregbesola, wanda ya bayyana hakan a madadin gwamnatin, ya taya ɗaukakin al'umman musulmi da 'yan Najeriya na gida da na kuma ƙasashen waje murnar wannan rana. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar Shu'aib Belgore a ranar Alhamis, kuma aka raba manema labarai a garin Abuja. Sarkin Musulmi kuma shugaban Jama'atun Nasril Islam Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi kira ga al'umman musulmi na gida da na Saudiya da su yi wa ƙasa da shugabanninta addu'o'i. A wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam wato Dr. Khalid Abubakar Aliyu ya sanya wa hannu, ya buƙaci al'umman musulmin Najeriya da su azumci ranar Arfa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da roƙon Allah ba tare da yankewa ba. Haka kuma ya roƙi alhazan Najeriya da su yi wa Najeriya da shugabanninta addu'o'i musamman a lokacin da suke tsaye a filin Arfa. Haka zalika ya kuma roƙi musulmi da su zama masu ƙanƙan da kai wajen miƙa roƙo ga Allah. Ya ƙara da kira da a yi ta addu'o'i na musamman kan duk wani bala'i da annoba na rashin tsaro, talauci, tsadar rayuwa da kuma rashawa da ke faruwa a ƙasar nan. Kazalika yayin da babban zaɓen shekarar 2023 ke gabatowa, Sarkin Musulmi ya ce muna kuma buƙatar mu nemi taimakon Allah da ya datar da mu domin samun kwanciyar hankali, tsaro, zaman lafiya da ci gaba a Najeriya. To shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmad Lawal ya yi magana akan harin da wasu 'yan ta'addan Boko Haram suka kai a kurkukun Kuje. Sanata Ahmad Ibrahim Lawan yana cewa harin da aka kai a ranar Talata ya nuna yadda sha'anin tsaro ya taɓarɓare sosai a Najeriya. Shugaban majalisar ya bayyana haka ne a yayin da ya jagoranci wata tawagar sanatoci zuwa gidan gyaran halin a unguwar Kuje domin ganin irin ta'adin da aka yi. Tawagar ta haɗa da wasu 'yan kwamitin tsaro da bayyana sirri na majalisar tarayya da shugaban hukumar gidan gyaran halin Halliru na Baba ya zagaya da su. An rawaito Lawan yana cewa ba zai yiwu a kai irin wannan hari ba tare da haɗin kai da sa hannun wasu da suka san kan kurkukun ba. Da yake jawabi a ranar Alhamis, Lawan ya kuma yi Allah wadai da yadda hukumar ta gagara amfani da na'urorin CCTV a Kuje da sauran kurkukun ƙasar nan. A saboda haka shugaban majalisar ya umarci shugaban na NCS Halliru na Baba da ya aiko wa majalisa buƙatar sayen na'urorin CCTV a kasafin kuɗin shekarar 2023. To musulmin duniya miliyan 1 ciki hadda na Najeriya 43,008 suke hawan Arfa ranar Juma'a a ƙasar Saudiya. Kimanin alhazai miliyan 1 ne suka fita domin tsayuwar ta Arfa, Inda za su kwashe yinin ranar, wato tun daga zawali zuwa faɗuwar rana, suna addu'o'i kafin daga bisani su wuce zuwa Muzdalifa. Ranar Arfa ita ce rana mafi girma da muhimmanci a duka kwanakin aikin hajji. Domin ko a hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Arfa ita ce hajji. Don haka duk alhajin da bai shiga filin Arfa ba har rana ta faɗi a ranar Arfa, to ba shi da aikin haji, sai dai ya sake. Hakan ta sa a kowane irin hali mutum yake ciki sai ya je filin, hatta ma marasa lafiya ana kai su. Hukumomin Saudiya sun yi wani tanadi na ɗaukan marasa lafiya da ke cikin mawuyacin hali a kai su filin cikin motocin ɗaukan marasa lafiya domin su dace da samun ranar. A Arfa dai alhazai suna haɗa sallah azahar da la'asar kuma raka'a bibbiyu. Daga nan za su zauna suna ta addu'o'i da karatun Ƙur'ani da zikiri har zuwa faɗuwar rana. Idan rana kuma ta faɗi kuma ba za su yi sallar magariba a filin Arfa ba, sai su kama hanyar tafiya Muzdalifa. Muzdalifa shi ma wani fili ne mai girman gaske da ke tsakanin filin Arfa da Muna akan hanyar zuwa Makka. Kuma da zarar an fita daga Arfa, Muzdalifa za a shiga, kamar yadda ana fita daga Muzdalifa to an shiga Mina kenan. Inda nan ne alhazai kan yi kwanaki yayin aikin hajji. A wannan shekarar ta 2022, Arfa ta faɗo a cikin ranar Juma'a, kuma ba kasafai ake samun ranar ta faɗo a Juma'a ba. Haka kuma za a yi hawan Arfa na shekarar 2022 ne bayan shafe shekaru 2 alhazai daga sassan duniya ba su halarci aikin hajji ba saboda ɓullar annobar corona. Hakan ne sa hukumomin Saudiya suka ƙayyade adadin mahajjatan wannan shekara zuwa miliyan 1. To a ɓangaren tsaro kuwa, dakarun rundunar Operation Haɗin Kai a ci gaba da yaƙi da ta'addanci da suke tare da haɗin gwiwar Operation Desert Sanity sun hallaka manyan 'yan ta'addan Boko Haram da na ISWAP da suka haɗa da manyan kwamandojinsu a jihar Borno. A shafin rundunar sojin ƙasar na Twitter sun sanar da wannan cigaban da aka samu a ranar Alhamis akan babban hanyar Dikwa zuwa Gamboru a jihar ta Borno. Dakarun sun sanar da cewa sun ƙwace makamai masu tarin yawa na 'yan ta'addan. To wani abu mai kama da wasan kwaikwayo ya faru a garin Kano ranar Alhamis yayin da wani maniyyaci da bai samu shiga rukunin ƙarshe na jirgi da ya ɗiba zuwa ƙasa mai tsarki ba ya ayyana cewa zai gudanar da hajjinsa cikakke a sansanin alhazai. Malam Jibrin Abdu daga garin Gezawa ya zama abin kallo bayan an gan shi cikin shigar farin harami, kuma ya bayyana cewa tuni ya fara aikin hajjinsa a sansanin. An rawaito mutumin yana cewa ya fara tintini tunda akwai kayan aiki baki ɗaya a sansanin. Kuma tabbas zai ƙarasa aikin hajjinsa cikakke tunda ya san yadda ake yi, domin wannan ba shine karon farko ba, ba kuma zai zama na ƙarshe ba. Ya ƙara da cewa ya siyar da gonarsa domin ya samu damar zuwa sauke faralin bana. Amma wasu gurɓatattun jagorori suka hana mafarkinsa cika. Duk da ya rungumi ƙaddara, ya san haka Allah ya tsara. Bayan Malam Abdu, wata mata mai suna Suwaiba Sani tare da wasu da dama sun saki ruwan maganganu kan duk masu hannu a rashin tafiyarsu. Matar, wacce aka ji tana magana cikin fushi, ta jaddada cewa ba za ta taɓa yafewa duk wanda ya sa hannun tafiyarta da sauran maniyata zuwa Saudiya ba ta yiwu ba. Rahotanni sun bayyana cewa maniyata 745 ne dai aka bari cirko-cirko a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano bayan jirgin ƙarshe ya tashi da misalin ƙarfe 3:45 na yammacin ranar Alhamis. To a ɓangaren tsaron har wa yau ana ci gaba da ƙoƙarin ceton rayukan wasu mutane da ake zargin bam ya auka wa gidajensu a wani samame da mayaƙan sojin saman Najeriya suka kai wa 'yan bindiga a yankin ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina. Sai dai lamarin, wanda ya faru ranar Talata da daddare, ya bar tambayoyi birjik a zukatan al'umma, musamman kan mabambantan bayanai daga mazauna ƙauyen na Kunkunan Bayan Dutse da rundunar sojin ƙasar. A yayin da mazauna ƙauyen ke cewa jirgin sojin Najeriya ne ya jefa musu bam a garin neman mafakar 'yan bindigan, ita kuwa rundunar sojin sanarwar da ta fitar bata ambaci jefa bam a kan fararen hula ba.
Baya ga cewa ta yi nasarar kashe 'yan bindiga. Bayanai sun ce akalla mutum 12 ne suka yi mummunan raunuka, aka kuma rasa rai guda ɗaya. Aukuwar wannan lamari da kuma yawan hare-haren 'yan bindiga sun jefa jama'ar yankin cikin zaman ɗarɗar. Sai dai rundunar sojin sama ta yi ikirarin cewa dakarunta sun hallaka 'yan ta'adda guda 24 a harin da ta kai a yankin. To a labaran ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa hauhawar farashin abinci da man fetur sakamakon yaƙin Ukraine ya tilasta wa mutane miliyan 71 a ƙasashe masu tasowa shiga halin talauci tun watan Maris. Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hauhawar farashin kayayyaki na yin illa ga marasa ƙarfi, tare da yin mummunar illa musamman a ƙasashen Balkan da tsakiyar Asiya da kuma yankin kudu da hamadar Sahara. Ta yi gargaɗin cewa ƙara yawan kuɗin ruwa a manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a matsayin wata hanyar daƙile hauhawar farashin kayayyaki na fuskantar barazanar ƙara ta'azzarar matsalar ga ƙasashe masu tasowa da ake bi ɗimbin basussuka. A wani ɓangaren kuma, shugaban Rasha Vladimir Putin ya shaidawa shugabannin majalisar dokokinsa cewa bai ma fara komai ba wajen kaiwa Ukraine hari. Da yake jawabi daga jihar Duma, Mr. Putin ya yi wa ƙasashen yamma shagube da cewa idan har za su iya, to su yi nasara a kansa a fagen daga. A Ukraine dai, dakarun Rasha na ci gaba da dannawa yankin gabashin Donetsk bayan sun ƙwace birni na ƙarshe a Luhansk. Rahotannin sun ce gwamnatin Ukraine ta yi watsi da kalaman Putin, tana mai cewa ita ma nata dakarun suna iya ƙoƙarinsu. To a labarin wasanni kuma, a ranar 2 ga watan Yuli aka fara gasar ƙwallon ƙafar mata a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ƙasar Morocco za ta karɓi baƙunci, wadda ake kira Women's African Cup of Nations, wato WAFCON. Najeriya, ƙasar da ta lashe gasar a baya dai, ta tafi da 'yar wasa Asisat Oshoala da Ashley Plumtree cikin tawagarta da ta halarci gasar. Sai dai kociyan tawagar Randy Waldrum ya cire sunan 'yan wasa Gift Monday da Ngozi Okobi Okeoghene daga tawagar. Sai dai tun farko hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya, wato NFF, ta shiga tsaka mai wuya lokacin da take son rage sunayen 'yan ƙwallon daga shekara 32 zuwa shekara 28 da za a halarci gasar da su. Kawo yanzu dai 'yan wasan Najeriya 28 da za su wakilci Najeriya a wannan babbar gasa suna ƙasar Morocco domin buga gasar, kuma tuni suka yi rashin nasara a wasan farko da ci 2-1 hannun 'yan wasan ƙasar Afirka ta Kudu. An fara gasar ta WAFCON shekarar 2022 ne dai a ranar 2 ga watan Yuli, wanda zai kai zuwa ranar 23 ga watan Yuli. Kuma za a yi gasar a ƙasar Morocco, sannan tawagar Najeriya da ake kira Super Falcons ta fafata da Bayana Bayana ta Afirka ta Kudu a ranar 4 ga watan Yuli a matakin rukunin C. Sai sauran ƙasashe biyun da ke cikin wannan rukunin sun haɗa da Burundi da kuma Botswana. Ƙasashe 12 ne za su buga wannan gasa wadda za ta gudana a ƙasar Morocco. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka, wato CAF, ta rarraba ƙasashen zuwa rukuni uku ɗauke da ƙasashe huɗu kowanne kamar yadda aka saba. To kuma duka-duka wannan rahoto na wasanni ne ka ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Instagram da Facebook, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.